Yau duk malaman nan, ban so in kira suna, ka je ka ga motocin da suke hawa, duk mu ne muke ba su kuɗi 'yan siyasan nan. Mu sato mu ba su, ba mai tambayan ya ake ka same shi. Wato ya kai ga yanzu a Najeriya duk wanda zai fito ya huɗu wani abu, to ya rantse da Alƙur'ani ba wani yake sayan ba wani ne ya sa shi yana yi mashi ba, wanda har da malamai a ciki. Mutum ya rantse da Alƙur'ani, wane da ya zo gidana bai kawo min kokobo ba, in kuma ya kawo a miliyan 5 bani, jama'a ga kuɗin ku.
Akwai masu rantsuwa.
A akwai wai bai bai duk ba a taro an zama mutanen banza ba a ido ba. Akwai ba wata Allah ya ji kan Abubakar Gumi. Wato kaga a cikin malaman nan, mu mun yi gwamnati kuma muna gwamnati kuma muna tare da wani gwamnati. Akwai wasu zuwa suke masu neman mu wasu mukami don su dinga ba su wani abu. Ba a taɓa malamin da Allah ya sa mai godiya, ya sa mai tawali'u, haka muke so malamai su kwaikwayo irin Abubakar Gumi ba. Abubakar Gumi shine mutumin da zaka je aka ce wani yaro ya je ya yi fake ɗin takardan shi, ya je neman aiki, sai ya ce a neman aiki ta yi da takarda, aka ce ya fake, to ku kawo takardan in sa mai hannu a bashi original. Ka gane? So abin da ake nema a shugabanci kenan. Amma mutane yau daga su sai gidansu sai 'ya'yansu. Ka je ka dubi irin rayuwar da 'ya'yansu suke. Yau duk malaman nan, ban so in kira suna, amma zan iya gaya maka dukka zaka ga suna magana su fi dan siyasa ma jijjiga idan suna magana. Suna magana yadda ka san doki ya sha ƙwaya, haka suke maganganun su. Ka je ka ga motocin da suke hawa, a cikin su, a cikin goman su, wallahi kashi 7 da suke irin wannan rayuwa ba sa iya nuna maka sana'ar da suke. Duk mu ne muke ba su kuɗi 'yan siyasa, mu sato mu ba su, ba mai tambayan ya ake ka same shi. Albashin ɗan siyasa fa da abin da zai samu a bayyane ke, yadda ka san a daga inna halala bayan nan ya inna haram bayan, to haka komai a bayyane yake. Duk abin da mutum zai samu aikin gwamnati na shekara ɗaya halal, wallahi a rubuce take.